Masu kallo da sauraron tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Awal Suleiman a cikin wani sabon shiri na musamman, inda a yau na yi babban kamu na ɗauko uba a gare mu, Malam Adamu Aliyu Kiyawa, ɗan masanin Dutse, hakimin Kiyawa. Malam Adamu Aliyu Kiyawa, barka da warhaka.
Barka ka da warhaka, Malam Muhammad Awal. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau gashi na yi ido huɗu da malaminmu, babanmu kuma shugabanmu. Sunanka na daga cikin sunayen da duk lokacin da aka ambata, da yawa waɗansu sun sani a matsayin malami a jami'a, wasu a rediyo, wasu kuma rediyon ma ba na Najeriya ba. A taƙaice, wane ne Malam Adamu Aliyu Kiyawa, ɗan masanin Dutse kuma hakimin Kiyawa?
To, ni Adamu Aliyu Kiyawa, an haife ni a garin Kiyawa 1957, na yi firamare a nan daga 1965. A lokacin ana aji bakwai a firamare, na yi jaraba daga aji shida, na tafi makarantar sakandare ta Kazaure 1971 zuwa 1975, lokacin ana shekara 5 kenan a sakandare. Daga nan mun gama jarabawar mu a ranar 1 ga watan Yuli 1975. Wannan Yuli ɗin ran 23 nake jin na yi rijista Abdullahi Bayero College. Makaranta ce da ake kira Kwalejin Abdullahi Bayero, ita ce ta zama Jami'ar Bayero. Lokacin college ce ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello University ta Zaria. To na shiga na yi abin da ake kira IJMB, wato karatun share fagen shiga jami'a na shekara ɗaya. Daga nan kuma na yi digiri shekara 3, na gama 1979. Mu ne ɗaliban ABC ABU na ƙarshe da ABU ta yaya. Wato mu ne ƙarshe da muka karɓi certificate ɗin Jami'ar Ahmadu Bello. Sai aka tura ni Yola bautar ƙasa lokacin ƙarƙashin Gongola, jihar Gongola. To gaskiya ina da sha'awar na koyar a jami'a tun ina cikin jami'a. Na jima ina so na koyar a jami'a lokacin bautar ƙasa, to sai aka tura ni Yola kuma ba su da jami'a lokacin. So muna aikin bautar ƙasa, muna irin wannan horarwar, sai na tafi makarantar share fagen shiga jami'a ta garin, na nemi principal, na ce ga burina ko zai nemi a tura ni makarantar shi na yi aikin bautar ƙasa, kuma ya nema aka tura ni. Sai da na je ma na tarar ashe ba malami. Na karanta digiri na na farko a Hausa ne, amma saboda ina so zan yi malamin makaranta, na kuma yi wata certificate daban da ake kira Graduate Certificate of Education. So na samu certificate a lokaci biyu. A lokaci ɗaya na samu certificate biyu. So na je nan na kama aiki, sai na gano ashe ma ba su da malamin Hausa a makarantar gaba ɗaya. So na koyar da Hausa na duka ajujuwan makarantar, kuma bara shekarar da ta wuce ma ba su da malamin Hausa. So na yi ƙoƙari dai na yi musu aikin baya kuma da ba su yi ba.
Ake ciki.
To kuma ka san mu a lokacin nan matasa kullum kana cikin karsashin yin aiki, ba ka son zama, ba ka komai. Ƙarfe 4 na gama duk abin da zan yi, sai na ga ina ta ɓata lokaci, sai na buɗe Hausa, ajin koyar da Hausa ga waɗanda ba su iya Hausa ba. Na yi rijistar mutane 40, na fara koyar musu daga Litinin zuwa Juma'a haka kyauta. To amma kuma bayan watan farko sai na ga sun bani gudunmuwar naira 40, kowa ya bada naira ɗai-ɗai.
Duka su 40 ɗin?
Su 40 ne. Eh, aka bani naira 40.
Aka baka naira 40.
Eh. To ana nan dai kuma in na tashi ƙarfe 6 ba abin da zan yi. Wani ya gayyace ni, ma'aikacin makarantar ne ya gayyace ni cin abinci gidan shi, sai na ga ashe an buɗe gidan talabijin na Yola. Mun ka ga labaran Hausa na ƙarfe 7, kashe gari sai na tafi gidan talabijin na Yola. Na ce ina so na ga general manager. Aka haɗa ni da shi, na ce akwai matsala da labaran Hausa. Kawai abin da ya ce min, "Za ka iya ne?" Na ce eh, ai shi yasa na zo. Sai yasa aka kira daraktan labarai, ya ce a je a gwada ni, a bani fassara na yi, a sa ni a kyamara mu dawo. Na je aka bani labarai na fassara, na karanta, muka dawo. A ran nan gida na koma na canzo kaya, na zo na fara labarai a gidan talabijin na Yola.
Ka taɓa yin labarai?
Ban taɓa shiga, ban taɓa yin labarai ba, ban taɓa shiga aikin jarida ba, ban taɓa shiga ajin koyar da jarida ba ma a rayuwata.
Na'am, katse ka na yi kana cikin batu.
To na gama da bautar ƙasa, na kama aiki a Usman Dan Fodio University a matsayin lecturer. Daga nan aka tura ni Amurka, University of Wisconsin, na je na yi digiri na biyu. Na dawo bayan 'yan shekaru na zama editan Albishir, jaridar Albishir.
Akwai gidan buga littattafai da jaridu na Triumph a Kano. To Albishir tana ɗaya daga cikin jaridun da suke bugawa. Bayan na shekara ɗaya a Albishir daga 1987 zuwa da 88, sai kuma na tafi aikin BBC a wannan shekara ta 1988 a watan Satumba. Ina nan har zuwa 1994. Sai kuma jihar Jigawa ta gayyato ni na zo na buɗe sabuwar ma'aikatar yaɗa labarai, matasa, al'adu da wasanni. Bayan na yi wata 6 sai aka mai da ni ma'aikatar ƙasa da tsare-tsaren birane. Bayan shekara kamar 3 da rabi sai kuma aka mai da ni ma'aikatar ilimi a nan jihar Jigawa. To na gama aikin kwamishina a 1999. To kuma farkon shiga ta zuwa na Dutse, na lura cewar kamar babu wuraren sai da irin waɗannan furniture, kayan gado da kujeru.
Kayayyakin gado.
Sai na sai fili na gina workshop, na fara kayan gadaje. Daga baya har kujeru da gadajen makaranta. To bayan na gama aikina na kwamishina, na dawo Kano na ƙara buɗe irin wannan. Daga baya kuma 2001 na yi abin da shine burina na shekara da shekaru, buɗe makaranta. Shine na buɗe makarantar Ghetto International School a nan Kano. Bayan kuma wata shekara 10 a shekara ta 2011 na buɗe kuma reshen ta a Dutse, jihar Jigawa. To kuma dai haka aka ci gaba da al'amura, ana kwamiti kaza, board kaza, haka ana ta tafiya dai da rayuwar.
Alhamdulillah. Har kuma gashi yau.
Mun gode Allah har kuma aka zo aka bani ɗan masanin Dutse, daga baya kuma na zama hakimin masarauta gundumar Kiyawa a masarautar Dutsen jihar Jigawa.
To alhamdulillah, gashi kuma har yau mun zo mun zauna ina neman tarihinka.
Kuma da yake harkar jarida ta shiga zuciyata, gaskiya ban bar ta ba duk wannan lokaci tun da na bar BBC. Don bayan na zama kwamishinan yaɗa labarai ma na zo ina shiri na a rediyo Jigawa, ana ce mishi Wasiƙa daga Dutse. Bayan an buɗe Freedom Radio kuma nake yin Birgimar Hankaka, na yi Ilimi na Gari Jari a gidan rediyon jihar Jigawa, na yi Ina Mafita a Tambari ma mun yi wani Tambarin Hausa, mun yi wani program shi ma Ina Mafita. Sannan Freedom Radio tashoshinta suna da shirin Barka da Hantsi. So a jihar Jigawa, wato Freedom ta jihar Jigawa, na shekara 4 duk Juma'a ni ne baƙonsu na Barka da Hantsi. To daga baya kuma da yake na ga abin ya karɓu sosai, sai muka fito da sabon shiri na Duba Mana Hanya, muke sa a kafafen yaɗa labaran da ke ƙarƙashin Freedom ɗin, da Freedom Radio Kano, da Freedom Radio Dutse, da Freedom Radio Kaduna da kuma Dala FM. Sannan kuma kwanan nan sai da yake ba masu duniya ta tafi ta bar mu a baya, sai na shiga harkar social media. Shine nake yin irin wannan dai abin zamanin da ake sawa a su YouTube da TikTok da Facebook da kuma Instagram.
Ɗan takaitaccen bayani.
Na'am.
In na ce huɗuba ba zan ban yi kuskure ba.
Ban gane huɗu ba.
Ya ce huɗuba, 'yan takaitacciyar nasiha ko wani saƙo a dunƙule.
Eh, wayewa.
Wadda kake yi a YouTube.
Ok, ai abin da ake a YouTube ba za ka iya dunƙule shi ba, domin duk abin da ya zo rai shi ake yi. Wani lokaci kuma sai ka zo za ka yi wani abu, sai ka ji wani abin ya zo, sai ka ajiye wannan ɗin sai ka sa shi haka dai. Duk abin da ya shafi tattalin arziki ne, addini ne, matasa ne, al'adu ne, ko mene ne dai in ya zo shi ake magana a kai.
Ka yi taɓo abubuwa da yawa, kuma lallai duk wanda ya saurari tarihinka ya ga dalilin da in aka ce Malam Adamu Aliyu Kiyawa, in ya ɗaga kai hula ta iya faɗuwa.
Na'am.
Ba haka kawai ba ne.
Bari na gwada na gani ba za ta faɗi ba.
To ai kai kake hango kanka, amma ni in gwada ka gani. Akwai batutuwa da ka taɓo na cewa a da matasa babu batun gajiya, saboda haka ya sa ko ka gama abin da kake ƙarfe 4 sai ka ga bari ka buɗe aji, bayan nan ka je ka ƙara shiga aikin talabijin kuma kake wurin aiki uku lokaci guda.
Na'am. Haka.
Kafin mu dawo abin da ka karanta na harshen Hausa, don shi ma batu ne mai zaman kansa.
Haka.
Menene abin da matasan da suka samu wanda matasan yanzu suka rasa?
Abin da suka samu shine horo tun suna ƙanana. Da yara an horar da su tun suna ƙanana. Yaro in ya tashi da safe, ko za a sa shi shara, ko za a ce ya ɗau butar ruwa ya kai gona, ko ya rataye fatanya ya kai gona, ko in hantsi ya yi ya kai abinci gona, ko ya yi rairayar ciyawa da shi a gona, kuma ya ɗauro ciyawar ya taho da ita tun ma kafin a yi masa kaciya, kafin ya kai shekara 7. To yana horuwa da wannan ya saba. Yaron yanzu Lunch box ɗin shi ma, wato akwatin abincin shi da jakar shi ta makaranta, sai dai uwar ta ɗauko ko ne ɗin gida ta ɗauko ta sa mishi a mota. Shi kuma ya shiga mota, an riƙe mishi murfin ƙofar ma. In ya shiga mota a rufe mishi. In an je can kuma a ƙofar makaranta akwai mai fitowa na ne, ita ma ta karɓi waɗannan ta shiga da su. In an tashi an koma gida ya bar su a mota. To wani yaro kwanaki yake ce mun, kun yi sa'a mu 'yan shekarun mu kenan. Ce a'a, ita ma sa'a fa ta san gidan da take zuwa, ta san inda take aure. Tana tashi da sassafe ne ta dinga yawo. Ina ne wannan ya tashi daga bacci, wannan bai tashi daga bacci ba. Wannan yana shara, wannan baya shara. Wannan tana ta uwarta girki, wannan ba ta tayawa, tana ta bacci. Wane ne yake tafiya a makaranta a makare? Wane ne yake zuwa a kan lokaci? Wane ne a makarantar yake mai da hankali? Wane ne yake fashewa? Ai macen sa'a dole a nan za ta zaɓi wanne ne mijinta.
Wato da sassafe sa'a ke fitowa ta yawo.
Sai ta yawo ta nemi miji. Haka sa'ar ma akwai namiji, shi ma haka zai fita ya riƙa duba mata su ma masu irin wannan yanayin.
Wace ce ta fito da sassafe, wace ce ba ta bacci?
Wace ce wace ce da ke Wace ce ke morar kanta, take morar da gida, take morar da al'umma?
Saboda haka ita ce matarsa.
Ita ce matar shi.
Kenan ba sa'a kuka yi ba, ku kun tashi ne kun nemi sa'a.
Maganar kenan.
Malam Adamu Aliyu Kiyawa, za mu dawo. Duka alamu sun nuna kamar mun ci rabin lokacin hirar tamu. Idan mun dawo sai mu ɗora a cikin tattaunawar da muke yi. To madalla, masu kallo da sauraron tattaunawa ta musamman da muke yi tare da Malam Adamu Aliyu Kiyawa, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Allah taimake ka, kafin tafiya hutun rabin lokaci ka faɗi wani abu da ya burge ni har na riƙa maimaitawa, da kake cewa sa'a tana fitowa da safe ne, tana zagayawa ta ga wane ne ya tashi ya fara yin wani abu. In namiji ne sai ta aure shi, in mace ce kuma sa'an sai ya zama namiji sai ya aure ta. To wannan dalilin ya sa da dama cikin sa'adun ku kuka zama yanzu sai muke ganin kamar a kyauta kuka samu wasu nasarorin.
Kamar a bagas ba?
Amma duk wanda ya ji tarihin ku kuma sai ya ga a'a, ashe kuma fa kun murza.
To, bari in ɗauki rayuwata. Da sassafe an ce min ni zan riƙa share ƙofar gida kan na tafi makaranta.
Kafin ka je makaranta.
Kafin na tafi makaranta. Kuma ni zan riga kowa zuwa makaranta, bayan na yi share kuma zan riƙa ne ta kaɗa ƙarfen makaranta. Wani lokaci ina kaɗa ƙarfen makaranta, wani malamin zai fito daga gidansa ya bani bokitin san ɗebo masa ruwan da zai wanka, shi kuma ya fito aiki. Muna dawowa daga makaranta ƙarfe 2, in mun ci abinci za mu je mu lodo ruwa mu ciccika randuna.
Na gida.
Na gida. Ƙarfe 4 za mu tafi makarantar allo. Mu dawo ƙarfe 6, ƙarfe 8 a makarantar allo za ta yi mana. Hatta lokacin da ake yin hutu da hantsi sai mun je makarantar allo. Ran Juma'a za mu share masallaci. Lokacin da ba a zuwa makarantar allo ranar Alhamis da Juma'a zan yi sakar mahuci, ko inda damuna ne na je na yi ciyawar sayarwa. Ran Juma'a zan je na yi tallan fanke. Na samu ɗan abun da ba ni zan kashe ba, mahaifina ma zan kaiwa.
In ka samu abu ba kai za ka kashe ba, mahaifinka ne zai kashe.
Ba ni zan To me zan yi da shi? Zan ci abincin rana, zan ci na safe, zan ci na dare a gida. Za a yi min sutura, ina zan kai kuɗin?
Ka yi wani batu ɗazu wadda na kusa na manta, da kake cewa yaron yanzu ɗauko shi ake a ɗaukan masa kwanon abincinsa a sa a cikin mota.
Na'am.
Mu gani muke kamar gata ne wannan.
Ai ba abin da zai ɓata, wato shi mutum wanda zai amfanar da al'umma sai ya fara amfanar da kanshi tukunna. Kuma tun yana ƙarami ake koya mishi yadda zai amfanar da kanshi ta hanyar yi wa kansa hidima. Da yi wa kansa hidima sai kuma ya riƙa yi wa gidansa hidima. Sai kuma ya riƙa yi wa environment, al'ummarsa hidima, unguwarsa hidima. Daga nan ne ake sa rai in ya zama wani abu zai wa al'umma hidima. Amma in bai fara wa kansa hidima yana yaro ba, kada a sa rai cewa in ya zama wani abu, domin ana cusa shi akan shi ɗin sai dai a yi masa, sai dai a yi masa, ba shi ya yi ba. Shi ne za ka ga har mutane su kama aikin gwamnati, har su zama 'yan siyasa, har su riƙe muƙamin gwamnati, su dai a yi musu. Ko in dama ce ta su ɗiba, su dai su ɗiba. Abin nasu ne, tunda ba tarbiyyantar da su na su yi ba, sai dai a yi musu.
Muna magana ne akan matasa, sai ka ɗauko tarihin baya tun ma tukun lokacin da yaro yake ƙarami.
Yanzu an riga an kai wani lokaci wanda zan ce matasan nan mun fara kawo ƙarfi. Tun daga shi yanzu da kai nake hira, kuma kusan sa'anni na ba a cire mu daga cikin matasa ba, in dai ba batu ne ake irin na matasan 'yan siyasa ba. Yanzu idan ana so a gyara mutumin da ya kai shekara 30, 35 ko 25 in an dawo baya, gashi ruwa ya riga ya kawo masa wuya. Wurin aiki bai jin daɗin aiki saboda kullum ana masa magana cewa yana zuwa gurin aiki a makare. Don haka bai ma jin daɗin aikin. Ya ya kamata a yi?
Sai dubu me yasa ka ce ba kai ka ce yana zuwa makare, shi yasa ake cewa ba jin daɗin aiki. Ka je an baka aiki ka ƙi, ko kuma dama aikin baka iya shi ba aka baka, ko kuma kana zuwa a makare, dan me ba za a tsaya a kanka ba? Dan me ba za a dame ka ba? Dan me ba za a ce baka iya ba? Kuma dan me za ka ji zafi? Abin da dole matashi ya tashi da shi shine na farko tukuna, duk abin da zai yi ya zama zakakuri ne shi, duk abin da zai yi ya zama cewar yana sama da abin da ake kira wato gama gari. Duk abin da zai kada ya zama, domin gama garin mutum ba kowa ba ne, ba komai ba ne. So duk abin da matashi zai yi ya tabbatar ya ƙware akan abin, sannan ya tabbatar ya yi shi yadda ya kamata ya yi shi, ya san cewar wata rana jagora zai zama. In ya zama jagora, ya yake so na ƙasa da shi su zama? Dole zai yi mutane jagoranci ba. Da haka dole kai ma ka tsaya a yi maka jagoranci ka bi. Abin da yake damun matasan yanzu shine gani suke wayo ne da su, kamar mu 'yan shekara 68, 70, kamar ba mu da wayo, su ne suke da wayo. Bahaushe kuma ya ce abin da babba ya hango, ko yaro ya hau rimi ko ba zai iya hangowa ba. Wato su gane cewar in kai ɗan shekara 30 ne, ni ɗan shekara 60, experience ɗinka ko kuma gogewarka iya ta shekara 30 ce, gogewa ta ta shekara 60 ce. Abin da zan hanga na shekara 60 ne, abin da za ka hanga na shekara 30 ne. So dole a riƙa sauraron, ka riƙa sauraron wanda ya fi ka experience domin ya fi ka hangen nesa. To amma na yanzu gani suke kawai kamar tsofaffi ko waɗanda suka girme su ba san me duniya take ciki ba. Su suka san me duniya take ciki. Kuma su ɗin ma yanzu kamar kai ne, in na kalle ka zan yi bayanin ka yadda kai baka san kanka kamar yadda zan bayanin ka ba. So da ya buga misali, zan yi bayanin har da ƙeyarka, har da bayan kunnen ka, har da bayan ka. Kai zaka ga bayan kunnen ka da ƙeyarka da bayan ka. So zan yi bayani a kanka fiye da kai yadda ka san kanka. To haka komai ma shi wanda ya yi gaba ya yi gaba, ya sani, ya san abu fiye da waɗanda shekarunsu ba su kai wannan ba. So dole su saurari na gaba da su, dole su koya daga na gaba da su. Har yanzu muna zuwa da shekarun, muna zuwa wajen waɗanda suka fi mu da shekara 10, shekara 15, muna jin kalmomi na hikima da za mu yi amfani da su ma a rayuwarmu.
Daga cikin abubuwan da matasa yanzu suke kokawa akwai yanayi na tattalin arziki wanda muke ganin cewa kamar a da abubuwan da kuka samu cikin sauƙi kuka same su, tun daga shi ɗazu kake faɗa min cewa mutum 40 ne suka haɗa maka naira 40. To amma yanzu abubuwa sun rincaɓe, wannan ta sa matasa sai ga suna shiga waɗansu abubuwa da yawa. Kafin mu je ga neman kuɗi ko ta wace irin hanya, shin da gaske ne da samun kuɗi ba wahala?
Samun kuɗi a kowane zamani yana da wahala. Saboda idan na baka misali, ai a da in ka gama digirin ka har ka zama permanent secretary, baka isa ka sai mota da kuɗinka ba, baka isa ka gina gida da kuɗinka ba, sai dai da bashi. Ba za ta yiwu ba. Duk wanda ka gani da mota a wani lokaci, na farko ba za ka ga mutum da mota sama da ɗaya ba, ko permanent secretary ne ko kwamishina, sai dai ta office da kuma wanda ya karɓi bashi ya saya. Ba zai taɓa iya kai fuloti in kana permanent secretary ba za ka iya sayan.
Kila in kai permanent secretary.
Har ka kai permanent secretary da za ka iya saya. So dole sai dai da bashi. Gida sai dai da bashi. Na san wanda yana permanent secretary, shine permanent secretary na farko a Ministry of ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Shine ɗan Kano na farko, ɗan Najeriya ma na farko da ya riƙe permanent secretary. Amma har ya rasu, Allah ya karɓi ransa, bai iya gama gidan shi ba da bashi, bashin da aka bashi bai iya gama gidan ba. Tafawa Balewa ba prime minister yayi ba, ya mutu ya bar gida ɗaya ne na ƙasa, kuma yana malamin makaranta ya ci bashi ya saya. Sanda ya prime minister ma bai samu damar da zai ce bari ya rushe shi ya gina na siminti ba. To amma yanzu lokacin da muke makaranta, kana gama NYSC da sati 2 ka kama aiki. Kana kama aiki da sati 2 za a baka bashin mota. Amma a lokacin nan buri na na sayi Beetle, in ka santa, irin motar nan mai kamar kunkuru.
Mai inji a baya.
Mai inji a baya. Buri na kenan. Amma wani burin yanzu burin yaro bai ma yi WAEC ɗin ya ci ba, bana na shiga jami'a, amma yana cewa irin mota kaza nake so na yi, irin gida kaza nake so na gida.
Amma daga ina aka samu wannan matsalar?
Daga inda aka samu wannan matsalar shine da gaba ɗaya zuciyar mutane ta tafi ba abin da yake da daraja in ba dukiya ba, ko ta halin kaka kuma a samu.
Kuma ana ganin 'yan siyasa mutum yana nan ba shi da jarin shayi ma, bai taɓa riƙe 5,000 tasa ba, amma yana shiga siyasa sai a ga kwana 30 ya fara gina gida, ya sayi gida ma ya rushe, yana gina wani gidan a gidan da ni in na gani zan ce kai, ina ma dai na samu irin wannan gidan, amma shi sai ya rushe ya gina wani gidan a ciki a kai cikin wata 3. So hankali ne kowa ya koma kan babu kada daraja sai in kana da dukiya ko sai in kana da abun duniya. Kuma wannan ba inda zai kai mu.
To, lura da lokaci, Allah ya taimake ka. Wace shawara za ka ba wa matasan nan waɗanda ake cewa su ne ƙashin bayan al'umma idan an kwatanta su da sauran 'yan uwansu na sauran shiyoyin ƙasar nan?
Abin da zan ce wa matasa, kowa ma ba ma matashi ba. In kana son ribar rayuwa ka ƙudiri bautawa al'umma. A wajen bauta al'umma kai kuma sai Allah ya kalle ka ya maka hidimar da zai maka. Amma ka ce kana da dabara domin me? Idan yanzu kai da abokinka ɗaya ya ce shi dukiya zai tara, ɗaya kuma ya ce ni ku hidimta al'umma zan yi. Kai a yau ɗin nan za ka fara hidimta al'umma, shi kuma zai iya tafa fitka har ya mutu bai tara dukiyar ba. Kai kuma a garin hidimta al'ummar Allah zai iya buɗa maka hanyar kuma da za ka yi dukiyar. So kawai kai tunanin hidimta al'umma, Allah shi ya san yadda zai buɗa maka. Don ko sana'a za ka yi, idan baka sa cewar dan ka daɗaɗa wa mai saye kake yin wannan sana'ar ba, ka zo kana sa amaja da kumbiya kumbiya da cuta a ciki, ai ka kashe kanka. So ko sana'a za ka yi sai ka ji cewar hidima kake so ka yi wa al'umma, wata matsala suke da ita a wannan ɓangaren kake so ka warware musu, ba wai kawai dan neman kuɗin ba. Eh, kana so ka ci abinci ka rufa kanka asiri, amma dai ya zamana babban abin da kake a burinka shine yaya zan warware matsalar mutane ta hanyar wannan sana'ar tawa. Sai kai ma Allah ya warware maka matsalolinka ta hanyar da baka sani ba.
Allah taimake ka. Dole a nan za mu ja labulen shirin mu baka ka huta tunda ka shigo ne ba da niyan ai shiri da kai ba.
Gaskiya ne.
Amma ganin bai kamata mu ga irin ku kuma mai shiru ba a ce waɗanda suke waje suke gida suke kallo ba su amfana da irin wannan ziyara ba. Muna godiya ƙwarai sosai.
To ni ma ina godiya masu kallon, assalamu alaikum.
Madalla masu kallon shiri na musamman, iya abin da ya sauka kenan a tattaunawar mu da mai girma ɗan masanin Dutse, hakimin Kiyawa, Alhaji a Malam Adamu Aliyu Kiyawa, wanda ya bamu tarihinsa kuma ya ba da shawarwari musamman ga matasa da kuma a matasa iyayen ƙananan 'ya'ya, waɗanda za ka ga ya bayyana mana cewa ana nuna wa 'ya'ya cewa su ya kamata a yi wa ba su ya kamata su yi ba. Ya faɗi abubuwa da yawa a tariyar baya domin ya zama amfana. Muhammad Awal Suleiman ke cewa ku ci gaba da kasancewa tashar Muhasa TV da rediyo a kowane lokaci.